يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه، محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa maniyata, barkamu da safiyar wannan rana ta Asabar, 12 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1446, 10 ga watan Mai, miladiya 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa, abin da ya gagare mu kai mana maganinsa. Da farko muna ƙara miƙa godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu zuwa wannan lokaci wanda muke taruwa a wannan waje domin shirye-shiryen bita na aikin hajji. Kuma ina taya ku murnar kasancewar waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa su gabatar da aikin hajji a wannan shekara insha Allahu rabbul alamin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa da mu za a yi, Allah ya sa mu dace da hajjul mabrur, ya karɓi dukkan ayyukanmu da ibadojinmu da addu'o'inmu, ya sanya wannan tafiya ta zama ɗaya daga cikin hanyoyin da za su kai mu aljanna. Duk abin da zai ɓata mana aikin hajji ko kuma ya rage ladarsa, Allah ya tsare mu daga gare shi. ‘Yan uwa masu girma, aikin hajji gayyatar Ubangiji ne, zaɓin Allah ne, ba kuɗinka ba ne, ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne. Ko kai ne shugaban ƙasar Najeriya, in Allah bai ce ka je aikin hajji ba za a yi da kai ba. Ko kai ne Dangote, in Allah bai ce za ka yi aikin hajji ba za a yi da kai ba. Amma komai talaucinka, in Allah ya gayyace ka, to za ka tafi. Shi saka aikin hajji Allah ya barwa kansa a cikin suratu Alhajj da Allah ce wa adhin fin nas bil hajji atuka rijalan rijalan, watan kayi sanarwa, kayi kuwa cewa watan a cikin mutane ya atuka rijalan, mutane za su zo maka suna tafiya a kafafuwansu, wa ala kulli damirin, da kuma duk wani ɗan fararen raƙumi, ya atuna min kulli fajjin amiq, za su zo daga dukkan wuri mai nisa. Annabi Ibrahim shi aka bai wannan umarni, sai ce ya Ubangiji, ya za a yi sauti na ya kai wa mutane? Ya ce a'a, kai ka yi sanarwa, mu kuma za mu isa.
Don haka kowace shekara daga wannan lokaci da Annabi Ibrahim aka umarce shi ce ya ayyuhan nasu kutiba alaikumul hajju fa hujju, ya ku mutane an wajabta muku aikin hajji, ku je ku yi aikin hajji. Duk wanda Allah ya rubuta zai je wannan aikin hajjin, wannan sanarwa za ta zo kunnensa, ba wai ji zai yi ba, amma in ta taɓa shi lalle zai tafi. Allah ka gayyace mu kowace shekara. Idan kuka duba a takardar da muke da ita na timetable na wannan seminar, darasi na farko bayan registration shine bayani akan aikin hajji, journey of a lifetime, preparation for Hajj, how to perform Umrah. Waɗannan su ne topic na farko da za mu tattauna, duk da an fara a latti, ya kamata daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11:30. To hajji, ‘yan uwa musulmi, ma'anarsa shine ziyara. In an ce ziyara shine ziyarar ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka alhajju ko Alhaji ana nufin wanda ya je ziyarar ɗakin Allah, ko ka ce alhaj ko ka ce alhajja in mace ce, ko ka ce hajji ko ka ce hajjiya in mace ce, duka suna referring ga wanda ya zo ziyarar ɗakin Allah. Amma daga lokacin da gama aikin hajji, to ba fa sunanka Alhaji ba. Al'ada ce kawai ta Bahaushe ko ta Afirka, in ka je aikin hajji a ce maka Alhaji ko a ce maka hajiya. Wani yana ganin ma title ne wanda in ba a kira shi da shi ba sai ransa ya ɓaci. In ka ambaci sai ce wani bai san na je aikin hajji ba ne. To wannan aikin, wannan suna title yana hawa kanka ne a lokacin da kake aikin hajji. Amma da ka gama ka koma Malam Tankonka, ka koma Musanka, ka koma Muhammad ɗin, kin koma Zainab ɗin, kin koma kaza naki. So alhaj yana nufin ziyarar ɗakin Allah. Sannan wannan aikin hajji wajibi ne ga duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufa yana da halin ya je wannan waje. Allah da kansa tabaraka wa ta'ala a suratu Ali Imran yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin. Lalle ɗaki na farko da aka fara saukar a bayan ƙasa domin a bauta wa Allah shine wannan ɗakin Makka. Lalladhi bi Bakkata mubarakan, wuri ne mai tarin albarka, wa hudan lil alamin, kuma shari'a ne ga masu ga mahalittu gaba ɗaya. Sai ce fihi ayatun bayyinat. Wannan waje zaka tarar da ayoyi bayyanannu. Daga ciki sai ce maqamu Ibrahim. Akwai dutsen da Annabi Ibrahim ya tsaya ya ginin Ka'aba da shi, har ma sawunsa suna jikin dutsen saboda mu'jiza ta annabawa. Wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga wannan waje ku amintar da shi, in ji Allah. Ashahid shine walillahi ala nasi hijjul baiti. Kuma lalle Allah yana da wani haƙƙi akan mutane, ya wajabta shi akan mutane, shine hijjul baiti, ziyara wannan ɗakin. Liman istata ilaihi sabila, ga duk wanda yake da hali ya tai wannan wajen. Sai ce to faman kafara, duk mutum da ya butulce ya ƙi ya je yana da hali, to Allah ce a gaya masa fa inna Allah ghaniyun anil alamin, Allah mawadaci ne daga barin halittunsa. Wannan aya ta nuna aikin hajji wajibi ne ga duk wanda yake da hali. To amma menene halin, menene as-sabil da Allah ya ce as-sabila? Sai ar-rasul alaihi salatu sai ke ce ar-rihlatu waz-zad. Ya zama kana da abun hawan da zai kai ka wannan ɗaki na Makka, watan Ka'aba, kuma kana da ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne Allah ya fi so? A wata riwaya ayyul amali afdal, ayyul a'mali afdal, cikin ayyuka wane ne ya fi daraja? Ƙala sai annabi ya ce imanun billahi wa rasuli, shine imani da Allah da manzonsa. Sai ce thumma ayyu, sannan sai me? Sai ce jihadun fi sabilillah, sai jihadi. Yace thumma ayyu, Sannan sai wani sai ce hajjul mabrur, hajjin da aka yi cikakke yana da cikin aikin da Allah ya fi so a wannan rayuwa. Abu na uku, aikin hajji na cikin hanyoyin da ake kankare zunubi. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ke cewa man hajja walam yarfath walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Duk mutumin da ya je aikata aikin hajji cikakke, a lokacin aikin hajjin bai yi rafafu ba. Rafafu shine mu'amala da iyali ko abin da ya kama da shi. Sannan bai yi fasikanci ba da zage-zage da sauransu. Ya ce raja'a ka yawmi waladatu ummu, zai dawo daga rakiyar zunubansa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ashe aikin hajji na cikin hanyoyin da ake kankare mai zunubai. Sannan har ila yau jihadi ne ga mata da tsofaffi. Duk wanda bai da hali ya je jihadi saboda tsufansa, ko kuma mace ba ta da halin ta je jihadi tunda ba wajibi ba ne, to aikin hajji shine jihadinsu. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ya Rasulullah, ali nisa'i jihadun, mata suna da jihadi? Qala na'am, jihadun la qitala fi, suna da jihadin da babu faɗa a cikinsa. Alhajjul mabrur shine aikin hajji. Daga cikin hikimomin aikin hajji shine samar da sakamako na aljanna. Ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce hajjul mabrur laysa lahu aljaza'u illa aljanna. Hajjin da aka yi shi kubutacce cikakke, wanda malamai suka yi bayani shine aikin hajji da aka yi da dukiya ta halal, aka kiyaye dokokin Allah a cikinsa, aka bi sunnar manzo Allah alaihi salatu wasallam wajen aikata shi, to irin wannan aikin hajji baya da sakamako sai me? Sai aljanna. So kana neman aljanna, ka je ka yi aikin hajji. Sannan daga cikin hikimomi na aikin hajji shine domin tunatar da mu da alƙawari kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkan mu nan ba wanda bai yi wa Allah alƙawarin zai bauta masa ba in ya zo duniya. Dukkanmu. Adam, abuna Adam alayhi salatu wassalam, aka tsayar da shi a filin Arafa. Wasu malamai suka ce tsakiyar dutsen da kuka gani shine tsakiyar Arafa, kuma inda wannan filin take aka ce nan ne Adam aka tsayar da shi. Wasu suka ce a ƙarƙashin dutsen ne. Ala kulli halin dai a filin Arafa da aka tsayar da shi, sai Allah ya fito da halittarmu a cikin jikinsa, dukkan mu kaf, sai yake magana da mu kaman ƙwayoyin halitta, kaman gashi. Sai ce alastu bi rabbikum, ba ni ba ne Ubangijinku? Qalu bala, suka ce tabbas ya Ubangiji, mun yadda kai ne Ubangijinmu, in mun zo duniya za mu bauta maka. To sai gashi mun zo duniya. Allah ce an taqulu yawmal qiyama inna kunna an hadha ghafilin. Kada ku zo ku kiyama ku ce ku san da wannan alƙawari ba. To gashi mun zo filin Arafa, mun zo duniya, waɗansu sun cika alƙawari, ire-irenmu da Allah ya muna gamdakatar ya sa muka dace, ya shiryar da mu muka zama masu cika alƙawari na bauta masa. Waɗansu kuma suka zama kafirai. To a cikinmu ɗin nan duk wanda ya samu dama ya koma wannan waje, in ya je filin Arafat, ya je ne wurin da aka ƙulla alƙawari na cewa zai bauta wa Allah. Don haka yana cewa Allah, ya Ubangiji, har yanzu ina nan akan alƙawarina. Shi yasa Rasulullah sallallahu alaihi yake cewa khairu du'a'i du'a yawmi Arafa. Mafi alkhairin da addu'a ita ce addu'ar da aka yi ta ranar Arafa. Sai ce wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi alkhairin abun da ni na faɗa, ni da wanda suka zo kafina cikin annabawa, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Ka ce annabi yana cewa ka maimaita wannan kalma ne don ka gaya wa Allah cewa ya Ubangiji, har yanzu ina nan akan alƙawarinka. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan kalma ta jaddada alƙawari ce. Daga cikin hikima ta aikin hajji da amfaninsa shine haɗa kan musulmi. Kuna gani yadda musulmi suke taruwa a lokacin aikin hajji. Ba wata duniya, ba wata ƙasa, ba wata ƙasa a duniya wadda ba ta da wakili a Makka a lokacin aikin haji. Har Isra'ila suna da jirgin da yake zuwa aikin hajji. Akwai musulminsu da suke zuwa da ƙasar Isra'ila. Wannan yana nuna mai al'umma ce guda ɗaya, kamar yadda Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Lalle wannan al'umma al'ummar ku ce guda ɗaya, ni kaɗai ku ji tsoro na, ni kaɗai ku bauta man. Wannan tunatarwa ce na haɗin kan al'umma, innamal mu'minuna ikhwa. Sannan tana tunatar da mu ƴan uwantaka na musulunci. Kana gani yadda muke haɗuwa a lokacin aikin haji, muke son juna, muke ƙaunar juna. Wani fa idan kuka yi aikin haji kun zama ƴan uwa, wani dangantakan ma da kuke tsakaninku sai tafi ma danginka na jini. Saboda me? Ukhuwa islamiyya, ƴan uwantaka ta musulunci. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Haka kuma aikin haji yana ga cikin hikimarsa domin ya tunatar da mutane dukkan mu ɗaya ne a wajen Allah, dukkan mu ɗaya ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ya ku mutane, mahalicce ku daga rai guda ɗaya da kuma matarsa Hawa'u, ka sanya ku dangogi da ƙabilu don ku san juna. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi daraja ku a wajen Allah shine wanda fi tsoron Allah a cikin ku. To in ka je Makka a lokacin da aka je Arafat, ba ka bambance a tsakanin mai kuɗi da talaka, mai mulki da wanda ba shi ba, saboda dukkan muna sanye da tufafi iri ɗaya ne. In fact, hatta mata da aka ce su sa tufafi kaloli daban-daban suna da hali, ba a yadda mace ta sa kaya ko wani kayan ado mai tsada ba, ba a yadda ta sa gold ba, saboda kar ta bambanta da sauran mutane. Ba a yadda ta sa wani kaya mai tsada wanda zai zama na alfahari ba. Dole ta sa kaya simple kaya domin kasancewa mu iri ɗaya a wannan lokaci, cewa Allah yana so ya daidaita mu, a nuna mana cewa lalle mu ɗinnan 'yan uwan juna ne, dukkan mu ɗaya ne. Wanda ya fi daraja kawai shine mai tsoron Allah. Ɗaya daga cikin hikimomin aikin hajji shine nuna godiya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Hadithul qudusi, Allah ya ce haba bawana, na baka lafiya, na baka arziki, na baka rayuwa, amma a shekara 5 baka zo ɗaki na ka ziyarce ni ba. Wani irin abu ka yake damunka? Ai shekara 5 kana da halin ka zo ka ziyarci ɗaki na baka ziyarce ni ba. Ashe zuwa wannan ɗaki nuna godiya ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Cikin hikimarsa domin a tunatar da mu tashin kiyama, a tunatar da mu tashin kiyama. Ko kun san cewar a lokacin da mutane suka tafi Muna aka wuce Arafat, to yanzu daga Arafat in an gangaro kamar an fito daga kabari ne. An gane? So an fito daga kabari za a gangara a tafi inda ake taruwa. Dama a kiyama idan mun fito daga cikin kabari, wa nufikha fi suri fa idahum min al ajdath ila rabbihim yansilun. Allah ce idan aka yi busa a kafo sai kaga mutane suna ta fitowa zuwa inda ake tara mu. To ina ne matattara yanzu? Muzdalifa. Ba wanda zai zo ya aikin hajji bai zo Muzdalifa ba, dole ne sai ka je. Ko da kana da laluran za ka wuce, aka ce ba a yadda ka wuce ba sai bayan dare ya raba tsakiya, sai after 12. Saboda a nuna ma wannan shine wurin mahasha, wurin tattara jama'a baki ɗaya. To bayan an tattara sai me? Sai hisabi. Ina ne za a je hisabi? Wajen jifa shedan. Za ka je ka yi jifa, ko dai ka dace ko kar ka dace. Daga nan kuma sai me? Sai final judgment, shine ka je ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, shikenan daga nan sai ka gangara zuwa aljanna. Shi yasa komawa da ake yi Mina kaman zaman aljanna ne. Shi yasa annabi ya ce ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Kwanukan Mina 11, 12, 13 kwanuka ne na cin abinci da shan abun sha da ambaton Allah tabaraka. Kai ka ce kamar kana cikin aljanna. Wannan shine scenery of the day of judgment. Kama ana baka hoto ne na yadda tashin kiyama zai kasance.
Daga ciki hikimomin aikin haji shine ziyarar ɗaya daga cikin masallatai, watan biyu a cikin masallatai guda uku da Annabi ya ce kada wanda ya niyya ya ɗauki guzuri don ziyarar wani masallaci in ba masallacin nan guda uku ba. La tashuddu rihalu illa ila thalathati masajid. Kada wanda ya nika guzuri don ziyarar wani masallaci komi kyansa, wai da niyya ya ƙara samun lada, in ba masallatai nan guda uku ba: Al-masjid al-haram wal masjid an-nabi wal masjid al-aqsa. Masallaci mai alfarma da ke Makka, masallacin Annabi da kuma masallacin Jerusalem. Waɗannan masallatai su kaɗai ke da bambancin lada a duniya. Amma da National Mosque da wani Blue Mosque da wani mosque can da masallacin unguwarku duk ɗaya ne a wajen lada in ka yi sallah. Amma in ka yi sallah a masallaci mai alfarma na Makka, za a ninka ta fiye da 100,000. Annabi ya ce salatun fil masjid haram afdal min 100,000 salatin fi ma siwa. Sallah a cikin masallaci mai alfarma ta fi sallah 100,000 a duk inda za ka yi ta in ba nan. Sai yanzu idan ka yi sallah a masallaci mai alfarma, masallaci mai alfarma, ka yi salloli guda biyar, ko ka san ka yi sallah ta shekaru masu yawa ne? Don in ka dawo Najeriya sai ka yi irin ta sau 100,000 da ƙare kafin ka samu ladar. Haka kuma masallacin Annabi ana ninkawa fiye da sau 1,000. Salatun fi masjidi hadha afdal min alfi salatin fi ma siwa. Sannan sai masallacin Baitul Maqdis kuma ninki 500. A shi ya nuna zuwa wannan waje ziyara za ka samu ninkin lada, ninkin ba ninkin. Sannan daga cikin hikimar aikin haji shine kaɗaita Ubangiji, kaɗaita Allah. Za ka ji in an fito, tun da aka zo miƙat, da fari da baƙi da dogo da gajere da mai kuɗi da mara kuɗi, dukkan slogan guda ɗaya aka ce mace. Da ka ɗauki ne aka ce labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma hajjan wa umratan, sai kuma me? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shine slogan na aikin hajji, kowa shi yake faɗa. Saboda me? A nuna Allah ɗaya ne. Daga cikin hikimar aikin hajji akwai motsa jiki. Motsa jiki, akwai wanda in ba aikin hajji baya motsa jiki yadda ya kamata. Gida AC, mota AC, office AC, toilet AC, kitchen AC, kai. Ta ba kaga lokacin aikin haji kam dole mutum ya motsa jiki. Eh, za ga cewa daga Muzdalifa in aka gama jifa, ba wanda zai kawo ka Maka, a ƙasa za ka zo. Ko ma yanzu da ake providing buses, in ka zo terminal zuwa Abun Dawud sai ka yi tafiya alal ƙalla kilomita 1 ko 2 kafin ka kawo wajen bus ɗin. Kaga dai ka motsa jiki. Don haka ashe yana daga cikin hikimar aikin haji shine motsa jiki. Ɗawafi motsa jiki ne. In ka yi ɗawafi a ƙasa ka gama, kana da 1.4 kilometers. In ka yi ɗawafi a sama, kana da 4.1 kilometers. Duk wanda ya tafiya 4.1 kilometers ai yayi mai ya taɓa. Idan ka je sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kafin ka gama kana da 3.9 kilometers. Kaga in ka haɗa, alal aƙalla kana da kilomita 7 ko 10. Baka motsa jiki ba? Kila ana yi an ce kai sai ka je shi da wahala, amma wani lokaci in ka je sai ka an ɗauke ma wannan abu, sai ka ji kana ta motsa jiki, kafin ka dawo ka samu lafiya. So yana daga ciki mai motsa jiki domin samun lafiya. Sannan yana daga cikin hikimar aikin haji a wanke zuciya daga ƙazanta na shirka da ƙazanta na saɓon Allah da ƙazanta na baƙin ciki da damuwa. Shi yasa duk wanda yake ji aiki haji sai ka je ya manta ma da wani Tinubanization policy, duk ka manta da shi. Duk da cewa kana can ɗin ma za a ce kawo kaza, amma ba kamar yadda kake nan ba. Sai ka ji wani natsuwa da kwanciyar hankali. Sannan yana daga cikin hikimarsa shine Watan kamar wani excursion ne, yawon buɗe ido ne. In sau nawa ka je Saudiya, duk sanda ka koma sai ka ga canji, ko a cikin harami ko a wajen harami. Kuma duk yadda za a yi sai ka ga wani abu sabo wanda zai sa ka ƙara son wannan wajen. Kuma shi kaɗai ne wajen da in yau ka dawo kaga wani zai koma sai ka ce ina ma za mu koma tare, kuma duk wahalar da ka sha. Saboda Annabi Ibrahim ya riga ya musu addu'a, ya ce, ya Ubangiji, inni an watan inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal Muharram rabbana liyuqimus salah aj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Ya Allah, ka sanya zukatan mutane na son wannan waje. Kowa na ƙaunar ya je Makka, ba don komai ba, don ɗakunan nan guda biyu. To kaga waɗannan hikimomin su kaɗai sun isa ka ji cewa kana son ka je aikin haji. Kuma wallahi ko nawa za ka kashe ka yi aikin haji ko umara, wallahi ba hasara ba ne. In kana neman hasara, ka je Dubai, ka je Ingila, ka je Germany, ka gama hasara. Amma a nan wallahi babu hasara, babu hasara. Inda za ka je a ninnin kama lada ta sallah dubu fiye da 100,000, ina zancen hasara ko miliyan nawa ka biya? Wallahi babu hasara a ciki. So kar ka dinga ganin cewa aikin haji ya yi tsada. Wallahi babu tsada a ciki. Ko nawa za ka kashe, nawa ake kashewa a je aza ƙasashe, ballanta wanda ke da dalili. Sannan ina so in ƙara tunatar da mu cewa fa aikin hajji fa ba ana zuwa ba ne don a yi hutu. Babu zancen hutu a ciki, wuri ne na ibada. In kuma ka ce za ka yi hutu, to ibadar kuma ba za ta samu ba. So ka ɗauki shirin cewa ka yi niyyar lalle ka je ne don ibada, kuma za ka tsaya ka yi ibada. ‘Yan uwa, daga cikin wannan shine benefits da kuma wisdom na aikin haji. Preparations na aikin haji da ya kamata mu yi kafin mu ci gaba da how to perform umrah. Number one, preparations for Hajj. Number one shine good intention, kyakkyawan niyya. Jot it down, kyakkyawan niyya. Me yasa za ka je aikin haji? Za ka je ne don a ce maka Alhaji? Ko za ka je ne don a ce ai wani ya saba zuwa? Ko za ka je ne don ka ce wannan shine hajji na na kaza? Ko za ka ce don ka ce ai ni na taɓa aikin hajji sau kaza? A'a. Innamal a'mal bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sai Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ka tsarkake niyyarka, ka tsarkake niyyarki cewa aikin haji zaki je ne don bin umarnin Allah ta ibada. Ba don ka dawo a ce maki Alhaji ba, ko ki dawo a ce maki hajiya. Haƙorin maka da ake saka mata ke saka ba laifi in dai don ado ne wa mazajensu. Amma in kin sa ne don in kin dawo aka yi magana ki ɗan yi murmushi ta gefen haƙorin don a ga a ce a ta je maka, to kuma bai yi ba. Ki kyautata niyyarki shine abu na farko. Abu na biyu shine ka yi niyyar tsoron Allah. Don Allah da kansa ya ce a yi guzuri, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. In za ku je aikin haji ku yi guzuri, amma mafificin guzuri shine tsoron Allah. Abu na gaba bayan taqwa a cikin shirye-shirye da kamata ka yi, ka sa ikhlasi a cikin niyyar taka. Sannan guzurin da za ka tafi da shi, ka yi ƙoƙari ya zama guzuri ne na halal. Provision naka min halal. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam Bukhari cewa idan mutum ya je aikin haji ko umara amma da kuɗin haram, so idan ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah na ansa kiranka, na ansa kiranka, na zo yin aikin umara ko haji, sai Allah ya ce mala'iku ku gaya masa la labbaika wa la sa'adaik, ba a mara baka da kai a nan, wa hajjuka mardudun ilaik, hajjinka an dama da kayanka ba masu. Saboda me? Wa zaduka min haramin, Saboda guzurinka na haram. So yana da cikin abin da ya kamata mu yi shiri, mu yi guzuri na halal. Sannan abu na gaba shine ka yi tanajin abin da za ka bar wa iyalinka. Kar ka je aikin hajji ka bar iyali da yunwa, ka bar iyali ba abinci, ka bar iyali cikin yanayi na damuwa. Yi ƙoƙari ka yi tanajin abin da za su ci su sha da buƙatunsu har ka je ka dawo. Abu na gaba, idan ana bin ka bashi, kana da halin ka biya bashin, to ka biya kafin ka tafi. Ka biya kafin ka tafi. Kar ka je da bashi matuƙar kana da halin ka biya. A inda baka da halin ka biya wannan bashin, amma kana da hanyar da za a biya bashin, to ka rubuta cewa ana bin ka bashi don in mai faruwa ta faru a biya maka bashi. Kar ka je aikin hajji da bashin da mutane ba sani ba. Domin Annabi ya ce sahibu dain maghlulun fi qabri hatta yuqda, duk mutumin da ake bin sa bashi in ya mutu za a daure shi da sarƙa a cikin kabari sai an biya bashi. To ta yaya za ka je da bashi? Amma in ka biya ko kuma ka bar wasiya cewa a biya, shikenan kaga ko da mai aukuwa ta auku Allah bai sa ka dawo ba. Na san ba shi ake fata ba, amma ba wanda ya san me ke ciki sai Allah. Kaga in an kara su sai a biya maka bashi. Na gaba kenan. Abu na gaba shine ka yi ƙoƙari ka yi bankwana da mutane. Ka yi bankwana da mutane. Ka yi reconciling da mutane. Duk wanda ka san kuna da wani matsala na rayuwa, yi ƙoƙari ku shirya, ku yi settling abubuwa. Wanda da Allah gashi zan yi tafiya, da Allah ka yafe ma abin da na yi maka. Yana da kyau saboda me? Saboda baka san ko za ka dawo ko ba za ka dawo. Kai ko ma ba matsala, ka ce wa mutane za ka tafi aikin hajji, ka bar musu memory wanda yake ba za a manta da shi ba. In wani abu ya faru na rasuwa, Allah sarki, wani da zai tafi a nan ya zo ya ce da Allah zai yi tafiya, Allah ya gafarta masa. Kaga ka bar abin da za a mame addu'a. Abu na gaba shine ka roƙi gafarar mutanen abun da ka yi masu, sannan ka dinga yin addu'a cewa wannan aikin hajjin Allah ya sa ka yi karɓaɓɓe. Duk sanda ka sa goshinka a ƙasa, ka roƙi Allah hajjil mabrur. Ya Allah, wannan hajji za mu tafi, Allah ka saya mai hajji karɓaɓɓe. Sannan ba laifi kuma ka nemi ‘yan uwanka da danginka su ma addu'a Allah ya sa ka dace da hajji karɓaɓɓe. Shi ma abu ne mai kyau. Yana ga cikin guzurin da ya kamata ka yi wanda ya fi kowanne muhimmanci shine neman ilimin yadda ake aikin hajji. Kuma shi ya tara mu ana, shi muke son mu yi gana a kansa, ya ake aikin hajji. Sannan ka yawaita tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala na laifukan da ka yi, ka yawaita istighfari, kana neman Allah ya gafarta maka laifukan da kai tun kafin ka tafi, domin ya kasance ka samu hanyoyin buɗewa kanka hanyoyin alkhairi. Tuba da istighfari suna buɗe ƙofofin alkhairi ta inda baka sani ba. Sannan ka ƙara ayyuka na alkhairi tun anan kafin ka je. Sannan ka fara ƙoƙarin watan kwaikwayon abun da kake so, ka fara practicing na abun da kake so kai na ibada. Tun anan ka ɗan fara ɗan tafiye-tafiye, ka fara nafiloli, ka fara don ka ɗan saba, don in ka je can abun ya zo maka da sauƙi. Sannan yana daga cikin abun da ya kamata ka yi guzurin shine haƙuri. Aikin haji, ‘yan uwa, sai da haƙuri. Za ka je ka haɗa da mutane masu al'ada daban-daban, masu harshe daban-daban, masu ainihin watan ilimi daban-daban. Wani wallahi bai taɓa barin garinsu ba tun da yake, yau gashi ya shiga jirgi ya je Makka. Kaga irin wannan ka haɗu da shi kam, ai sai dai ka yi haƙuri. Musamman in aka ce za ka je da state pilgrims, kila a je a haɗa ka da mutanen da kila wani bai ma san birni ba, kuma an haɗa ku zama, ya za ka yi? Sai ka yi haƙuri.
Da rayuwarsa, sai ka yi haƙuri da yadda yake. Su ɗaya abu daga na gaba kenan. Abu na gaba shine abun da ya shafi will, watan wasiya. Duk abun da kake so a yi maka bayan mutuwarka in har ta kama, ko kake so kai ka yi auren 'ya'ya ne, a'a wani gini ne, wani kaza ne, sai ka rubuta ka bayar a ajiye, ko kuma ka ajiye ɗin don in ka tafi sai a gani a ɗauka a yi. Sannan abu na gaba shine watan abin da ya shafi lafiyarka. Ka yi tattali in kana da wani ciwo da kake da shi da yake damunka, to ka nemi maganinsa kafin tafiya. In har ba abu ne da zai warke ba kuma, to ka nemi likita ya baka maganin da za ka tafi da shi. In har za ka tafi da magani ƙasa mai tsarki, ka tabbata akwai prescription, don kila suna da, kila ba su da irin wannan maganin, kar a ɗauka ko ƙwaya ce. Ka samu prescription na likita yanda za ka je da shi, ko kuma in ma wani abu ya samu an san cewa ga irin halin da kake ci, ga irin maganin da kake sha. Allah ya samu dace. Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin shirye-shirye. Na ƙarshe shine ka zaɓi abokin tafiya na gari. A gane? Abokin tafiya da good company. Kar ka biya mutane 'yan window shopping. Irin tsofaffin alhazai su sun riga sun gama aikin hajjinsu na farilla. Kila kai na farko ne. To in ka biye masu sai ka je ka shashantar da aikinka. Shi yana ganin yanzu bai buƙata ya je harami. Yana buƙata bai buƙata, ya riga ya yi wancan, yana ganin kai ai na shayi irin shi, kar ka biye masa. Of course ana son ka zauna da mutumin da ya san kan aikin haji, amma kar ka yadda ya ɗauke ka zuwa ga abun da ba ibada ba. Yi ƙoƙari abun da ya kai ka, ka tsaya ka yi. Kar ka yi hasaran kuɗinka. Ka je ibada ne, ka tsaya ka yi ibadarka. In ma har shi yana da ra'ayin ya dinga kwanciya a ɗaki, to kai ka je harami. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya yi. Wannan shine ƙarshen ainihin preparations da kuma a definition of Hajj. Abu na gaba shine how to perform umara. ‘Yan uwa musulmi, aikin hajji iri uku ne. Iri nawa? Uku. There are three classifications of Hajj, three types of Hajj. Aikin hajji iri uku. Ga su kamar haka. Na farko shine ifradi. Ifradi. In an ce ifradi ana nufin aikin hajjin da za ka yi shi kaɗai, babu umara a ciki. Domin umara daban, hajji daban. To shi sai ya kasance wannan aikin hajji ne gayansa, babu umara, shi ake kira ifradi. An gane? Na biyu shine ƙirani, combining hajji and umara. An gane? Ƙirani shine ka haɗa hajji da umara a haɗe. In ka ɗauki niyya daga miƙati, in ka isa ka sauke umara, ba za ka cire wannan haramin ba, domin za ka jira har ka gama aikin hajji. Shine ƙirani. Nawa kenan? Ko? Sai na uku shine tamattu'i. Shi kuma tamattu'i shine aikin hajji da umara wanda za a yi niyyarsu amma a yi su lokuta daban-daban. A gama umara daban, a cire kaya na aiki na ihrami, sannan a sake ɗaukan niyyan aikin hajji ranar 8 ga wata. Waɗannan su ne aikin hajji guda uku. Ina fata an fahimta. To amma kai da gani kai ka san cewa lalle biyun nan dai sun fi ifradi, saboda shi babu ukun hajji kuma ya ƙara da ɗaya. Ita umara ginshiƙanta guda uku su ne: na farko niyya, an gane? Na biyu ɗawafi, zagaye Ka'aba sau nawa? Sau 7. Na uku sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Niyya, ɗawafi, sa'ayi.
An gane? To shi kuma aikin hajji sai zama ya samu ƙarin ɗaya, shine tsayuwan Arafa. Shi ma akwai niyya, akwai tsayuwan Arafa, akwai ɗawafi, akwai sa'ayi. Kaga yana da huɗu, umara na da nawa? Uku. Muna tare? Na'am? Niyya, ɗawafi, sa'ayi ko shine fa umara. To shi kuma haji sai ya ƙara tsayuwan Arafa. Amma a jere niyya za a fara, sai tsayuwan Arafa, sai ɗawafi, sai sa'ayi. A tsarin hajji kenan. Ita kuma umara niyya, ɗawafi, sai sa'ayi, Safa da Marwa. Ina fata muna tare. Yanzu an ji bambancin umara da hajji ko? To tun da kuwa za mu yi aikin hajjin tamattu'i ne, da wane za mu fara? Umara ko? Daga baya sai me? Sai hajji. To shi tun da umara za mu fara, da aikin hajjin da umara muka ce niyya na daga cikin kowanne fila nasa ko? To wannan niyyar ɗin kuma ba a yadda ka yi ta ba sai wurin da ake kira miƙati, station kenan. An gane? Miƙati yana nufin wurin da aka ce nan kaɗai ake so ka ɗauki niyyar hajji ko umara. Duk inda ka ɗauko ta ba nan bai yi ba. Da za ka ɗauki niyya daga gidanka ba ta yi ba. An gane? Dole sai ka zo wannan point ɗin, sannan in kai niyya ta hajji ko umara ta yi. Ina fata an fahimta. To shi wannan miƙatin na duniya, kowane ɓangare na duniya yana da miƙatinsa. Bari mu ɗauka misali, a ce wannan tebur ɗin nan shine Ka'aba, kuma kun san Ka'aba na tsakiyar duniya. Scientifically sun tabbatar Ka'aba na tsakiyar duniya. To tunda kuwa tana tsakiyar duniya, mutanen da za su zo daga za su aikin hajji, wasu za su gabas, wasu daga yamma, wasu daga kudu, wasu daga arewa, ko ba haka ba? To shi saka kowane ɓangare sai Annabi ya sa masa wurin da zai ɗauki niyya, miƙatinsa. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas yake cewa waqatan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li ahli al-madinati dhal hulaifa. Manzo Allah ya sanya miƙatin mutanen Madina wurin da ake kira Dhul Hulaifa. Mutanen Madina nan suke ɗauka mai aikin haji. Mutanen Madina kuma suna arewaci na Makka. An gane? Sai ahli Shamin Juhfa, mutanen Sham kuma, watan yammacin Makka, su kuma Juhfa. Mutanen Sham su ne Egypt, Morocco, Nigeria da sauran ƙasashe da suke nan gefen. Su kuma miƙatin shine Juhfa. Wali ahli Yaman Yalamlam, su kuma mutanen Yaman su kuma za su ɗauki niyyar su a miƙati da ake kira Yalamlam. Wali ahli Najdin Qarnal Manazil, mutanen Najd, watan kudancin Makka kenan, su kuma za su ɗauki niyyar su inda ake kira Qarnal Manazil. Wali ahli Iraqin Zatu Irqin, mutanen Iraq kuma akwai inda ake kira Zatu Irqin. Waɗannan miƙati guda nawa kenan? Guda biyar. Mutanen Madina, mutanen Yamma, mutanen Yaman, mutanen Najd, mutanen Iraq. An gane aiko? Sai Annabi ce hunna lahunna, wannan miƙatin na mutanen da suka zo daga wannan ɓangarorin ne, kowa da inda ya zo ga inda zai ɗauki niyya. Sai ce wali man ata alaihinna, da duk wanda ya biyo ta inda suke. Yanzu in muka tashi daga muka je Madina, miƙatin ya zama me? Ya zama miƙatin mutanen Madina. Ina fata an fahimta. Bari in ba ku misali. Sai mu ce duk wanda zai zo Abuja, a ce Eagle Square ake so a haɗu, wanda duk zai zo Eagle Square kafin ya shigo Abuja, in ya fito daga ɓangaren Gwagwalada, ɓangaren Lokoja, Lagos, to ya ɗauko niyya daga Gwagwalada, shine miƙatinsa. Wanda ya fito daga arewa ya ɗauki niyya daga Zuba.
Wanda ya fito daga Plateau ya ɗauki niyya daga ina? Misali a ce Mararaba. To kun ga yanzu waɗannan su ne miƙatin mutanen da suke wajen nan ko? Sai Annabi ce hunna lahunna, wannan shi ne miƙatin su, waliman ata alaihinna, da duk wanda ya biyo ta inda suke. Kenan yanzu ko da kai ɗan Lagos ne, sai kuma ka zo Kano, za ka shigo Abuja, kana son ka ɗauki niyyan aikin hajji, ina za ka ɗauki niyya? Miƙatin mutanen Kano shine Zuba. Ina fata an fahimta. Da haka yanzu miƙatin nan da muka ambata, ga Zulhulaifa na mutanen Madina ko? Ga Juhufa na mutanen yamma mu kenan, ga kuma Yalamlam na mutanen Yaman, ga Ƙarnal Manazil na mutanen Najd, ga ainihin Zatu Irqin na mutanen Iraq. To duk cikinmu a nan, duk wanda ya tashi ya tafi Iraq yana so ya aiki hajji ko umara, yanzu miƙatinsa ya kuma miƙatin mutanen Iraq. An gane ai. Wanda ya tashi ya je irin su a kaman a Madina, yanzu miƙatinsa ya zama mai na mutanen Madina. Shine ma'anan hunna lahunna waliman ata alaihinna liman arada alhajj aw al-umra. Wannan miƙatin na mutanen da suke zaune a wajen ne, da duk wanda ya biyo ta ɓangaren su, shi ma miƙatinsa ya kama. So which means yanzu tun da mafi yawan mu ko dukkan mu Madina za a je, yanzu ina ne miƙatin mu? Na'am, Zulhulaifa. Jazakillahu khairan. Yanzu Zulhulaifa shine miƙatin mu idan muka baro Madina. An gane? So zuwa Madina da ake bai da alaƙa da aikin hajji ko umara. Wata ibada ce ta musamman domin ziyarar wannan masallaci na Annabi da kabarin Annabi da rauda da sauran guraren tarihi, shi yake kai mu Madina. Amma da za ka yi umara ko hajji baka je Madina ba, abin da ya dami umaranka da hajjinka yana nan. Ina fata an fahimta. To amma tun da yana da muhimmanci mu je wannan wurare don ziyarar wuraren tarihi da kuma wuraren ibada irin su Quba, irin masallacin Annabi da sauransu, to in mun gama wannan ziyarar da muka yi a Madina, ranar da za mu taso mu zo Makka, rannan ne hajjin mu zai fara ko umaranmu. Ina fata an fahimta. An gane? To mun ce niyya na daga cikin ginshiki na umara ko da kuma aikin hajji. To niyyan nan kuma muka ce ba a yin ta sai aina miƙati. To tunda mun zo Madina yanzu ina ne miƙatin mu? Zulhulaifa. To a ran ne za mu fara aikin hajjin mu ko umaran mu. To tunda kuwa tamattu'i za mu yi, yanzu in mun zo miƙati abinda za mu yi niyya shine mai umara. An gane? Wanda kuma zai haɗa guda biyun zai ƙira ne, to shi kuma zai ɗauko niyyan hajji da umara a wajen. Wanda zai yi ainihin ifradi zai ɗauki niyyan aikin hajji daga wajen. Ba a yadda ka wuce miƙati ba sai ka ɗauki niyya. Tunda kuma daga Madina kake, to za ka ɗauko niyyar ka daga miƙatin mutanen Madina shine Zulhulaifa. Ina fata an fahimta. Akwai waɗansu abubuwa na sunna da ake so mutane su yi kafin ɗaukar niyya ta hajji ko umara. Watan kafin ɗaukar niyyar hajji ko umara akwai abubuwa da ake so mutane su aikata na sunna. Ɗaya daga ciki shine yin wanka. Yin wanka don ɗaukar niyyar aikin hajji ko umara sunna ne, ba wajibi ba ne. Don kayi niyya ba ka yi wanka babu laifi a kanka. Ina fata an fahimta. Haka na abin da ya shafi cire ƙumba in kana buƙata, in ba ta yi tsawo babu laifi. Haka nan kila shaving in kana buƙata. An gane? Sannan sai me? Sai abin da ya shafi yin nafila, shi ma duka ba wajibi ba ne. Amma tunda abubuwa ne na lada, kaga yana da kyau mu yi. So ran da za mu baro Madina, mutum na da zaɓi, ko dai ya yi wankansa ya shirya tun daga hotel ɗinsa, ya fi natsuwa, ya fi kwanciyar hankali bisa ga miƙati. In kuma yana so zai iya zuwa miƙati, akwai guraren wanka, akwai wuraren zagaya da ake wanka kuma masu kyau, very clean. Nan ma za ka iya wanka ka sa ihraminka.
Amma a hotel ya fi natsuwa. Duk wanda ka yi babu rashin lada ko wani ƙarin lada ko wani abu. Ko ka yi a hotel ko ka yi a miƙati, duk ɗaya ne. Idan muka yi wanka, mu maza akwai tufafi farare guda biyu, zane guda biyu wanda muke kira harami. To shi ake so mu yi amfani da shi, mu ɗaura ɗaya a ƙugunmu, sannan mu yafa ɗaya a kafaɗanmu. Wannan shine shigan ihrami na me? Na maza. Amma mata kam kowane irin tufafi da yake rufe jikinsu da kyau, wanda ya cika siffa ta hijabi, ya halatta saka, ko fari ko baki ko ja, kowane iri. Amma dole su kiyaye ƙa'ida na hijabi. Kar su sa abun da yake shara-shara yana ana ganin jikinsu, kar su sa matsatse wanda zai fitar da siffar jikinsu, kar su sa wanda yake da tsada da zai dinga ɗaukar hankalin mutane ko ya sa su alfahari, kar su sa abun da zai dinga attracting maza ko waɗansu zuwa gare su. Duk abun da suka san cewa wannan abun ya saba shari'a hijabi, to su bashi. Su sa tufafi normal kamar yadda duk suke ɗin nan a yanzu, ba wadda ba za ta iya aikin umara ko hajji a haka ba. Amma ni yanzu ni da ku ba za mu iya umara a haka ba. Dole sai mun cire wannan kayan, mun sa wannan zannuwan guda biyu, fari guda biyu, sama da kuma ƙasa. Ina fata an fahimta, an gane? To yanzu ko dai mu sa wannan kaya a hotel in mun yi wanka, ko mu bari sai mun zo miƙati, duk ya halatta. An gane? To a lokacin da zo miƙati, sunna ta yin nafila. Wannan nafila da ake ana yin ta ne bayan alwalan da aka yi, ba wai ana yin ta ba ne saboda ɗaukan niyyar asali. To amma an riga an mai da ita kuma sunna ta ainihin ɗaukan niyya. Ala kulli halin, in ka zo miƙati, idan lokacin da ya halatta a yi nafila ne, sai ka shiga ka yi nafila raka'a guda biyu. In son samu ne, ka karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko, Fatiha da Qul huwallahu ahad a raka'a ta. In baka so, in kuma ka ga dama, karanta duk suran da kake so. In ka sallame, shikenan, sai ka je ka shiga mota. In kuma ka tarar da lokacin sallan farilla, ko azhar ko la'asar, magariba ko isha'i ko subahin, sai kai wannan sallan ta ɗauke wannan nafilan, ba sai ka yi ba. Ina fata an fahimta. Bayan mutum ya sallame sallah, a wannan lokacin in yana so zai ɗaukan niyya. Amma preferably, sunnatically, an fi son ka shiga mota sai lokacin da motan ta fara tafiya, sannan sai ka ɗauki niyya. Amma kar ka bari a bar miƙati, tana motsawa sai ka ɗauki niyya. Niyyar kuma shine labbaik Allahumma umratan, ya Allah, na ansa kiranka, zan yi umara. Kana iya ƙara da mutamatti'an biha ila alhaji, ina mai tamattu'i da ta zuwa haji. Amma ko baka faɗi wannan ba, kace labbaik Allahumma umratan, ya Allah, na ansa kiranka, zan yi umara, Allah ya san tamattu'i kake yi. Ina fata an fahimta. A lokacin da mutum ya yi wanka a matsayinsa na namiji, yana iya sanya turare, kuma ce zai iya shaving, zai iya cire ƙumba da sauran abubuwa da yake buƙata. Amma turare banda mata, ya halatta su yi shaving, ya halatta su cire ƙumba, an gane? Amma bai halatta su sa turare ba, don turare ga mace haramun ne. To a lokacin da ka shiga mota ta fara tafiya, ka ce labbaik Allahumma umratan, to daga wannan lokaci ka shiga ihrami na umara. Tunda ka riga ka yi niyya, yanzu waɗannan abubuwan haramun ne ka aikata su. Haramun ne ka sa turare, duk da ɗazu ka sanya, ga ƙanshin yanzu ana jinsa, amma yanzu haramun ne ka sake sa wani. In kuma ka sa da gangan, to ka yi laifi, sai ka yi yanka. Haramun ne ka yanke ƙumba, haramun ne ka yi aski, haramun ne ka sa duk wani tufafi ɗinkakke, ko wando ko riga ko ta abin nan ko ainihin underwear. Haramun ne ka sa cover shoe, sai dai ka sa sandals ko slippers. Haramun ne ka sa hula a kanka. Ina fata an fahimta. Haramun ne ma ka ɗora wani abu ya rufe kanka ko da haramin ne.
Dole ka bar kanka a buɗe har ka sauke umaran nan. Daga lokacin da ka ce labbaik Allahumma umratan, yanzu ka yi ginshiki na nawa? Na farko ko? Shine fila na farko na umaranka, labbaik Allahumma umratan. To daga nan sai ka fara talbiya. Talbiya shine slogan na aikin hajji ko umara: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuma ba dole sai ka shi in form of waƙa ba, kana iya yin abunka ba tare da ainihin sa waƙe ba. Kina abun ina je ya samu asali ne saboda ana ganin waƙan ta fi shiga mutane ko yaya, amma dai haka ita ce talbiya. A lokacin talbiya ana son mutum maza su ɗaga sauti gwargwadon da ba za su cutar da kansu ba. Ko namiji ba a son ya ɗaga sautinsa sama, an gane? Amma dai ya yi gwargwadon yadda za a jiyar da juna. Amma su mata ana so ne su yi shi da sauti a ƙasa-ƙasa, daga ke sai da ke kusa da ke ke ji. Ba wanda ya ce sai kin yi mabanci, sai kin sanar da mutane. Kar ki ji
labbaik Allahumma labbaik, labbaik la,
ba wanda ya saka ki. Ki bar maza su yi abu, su ma ba a ce su ɗaga sauti su wahal da kansu. Ina fata an fahimta. So yanzu za a ci gaba da wannan talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Ita ake so a yi ta yi har a kawo Makka, don faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce afdalul hajji al hajj wa thalj. Aikin hajjin da yafi kowane lada da falala shine aikin hajjin da aka yi talbiya mai yawa a cikinsa kuma aka yanka dabba a ciki na hadaya. So maimaita talbiya yana da muhimmanci, amma a lokacin da ka gaji da talbiya sai ka yi shiru, kana ma iya kwanta ka yi bacci. In ka tashi ka ci gaba, in ma ka gaji ka karanta Ƙur'ani ko ka yi salatin Annabi. In har za ka yi hira da wani wanda kuke tare, ya kasance tattaunawa ce da ta dace da shari'a. Kar ku tsaya ku yi engaging kanku da hira na gulma da yi da mutane, ku yi dumping abubuwan siyasa na har sai an dawo. Da in ka biye Najeriya ba za ka zauna lafiya ba. Kawai forget about Tinubuization policy, kawai ka sa ainihin a ibadar ka a gaba, don da ka ɗauko siyasa gulma ta shigo. Yi ƙoƙari kawai ka yi concentrating akan ibadar, musamman a lokacin da kake cikin aikin hajji ko umara. To yanzu wannan ita ce ginshiƙi na farko. Za mu yi ta talbiya ko karatun Ƙur'ani ko salatin Annabi ko zikiri ko bacci, kuma ba dole sai da alwala ba. A lokacin da ake tafiya, in dai ba a jirgin ƙasa ba ne, za a tsaya wani waje a yi sallah, za a tsaya wani waje a ci abinci. Duk sanda aka ci abinci ko aka yi sallah, a sake maimaita talbiyyar nan, a sake tunatar da al'umma cewa ana cikin aikin hajji ne, ana cikin ainihin umara ne. Ina fata an fahimta. Za mu ci gaba da talbiya har mu iso Makka. Idan mun iso Makka, muka je masauki inda aka sauke mu, kowa aka ba shi ɗakinsa shi da abokin zamansa. Mun yi magana haƙuri, ba ka san wa za a kaɗa ka da shi ba sai Allah. Ta yi kuna tare da mutum ku yi sa'a ku tare, wani kuma kila sai ya kasance haɗuwar kun haɗu a Madina, amma nan ba zai yi ku haɗun ba kila saboda a ko kuma a shigo muku da wani ko abin da ya kama da shi. Dole ka yi haƙuri, zama ne na ɗan lokaci. An ba ku masaukinku, kun aje jakunkunanku, babu laifi ga mutum idan ya gaji a umara ko hajji ya tsaya ya huta. Kana ma iya bacci, in ka tashi sannan ka je ka gabatar da sauran abin da ya rage na ɗawafi da sa'ayi. Amma in kana da kuna da akwai strength, za ku iya zuwa strength out, za ku iya zuwa ku gabatar da ainihin ɗawafin ku da sa'ayi, shikenan. Wanda alwalansa ta karye sai ya sake alwala. Wanda ma yake so ya yi wanka amma ba tare da sabulu mai ƙanshi ba sai ya yi, babu laifi. Ka yi wanka kamar da ihraminka sai a tasan maka'aba. Ina fata an fahimta. Yanzu za mu je Masjidil Haram. Masjidil Haram masallaci mai alfarma, nan ne bagiren ɗawafi. Ainihin Watan wajen gabatar da rukuni na biyu na me? Na umaranka, ko ba haka ba? Yanzu idan muka je Masjidil Haram, idan za mu shiga, musamman first time, abin da ya kamata mutum ya yi, ya kula da gate za a shiga, ya ɗauki nambar gate ɗin, in case ko da za a ɓata a lokacin da ake ɗawafi, kaga ya san inda ya shiga, sai ya tsaya. Ko da ya zo wajen ya tsaya, kila ya ga abokan da za a koma, ko kuma ya san hanya ya koma. So idan an je shiga masallaci mai alfarma, ana shiga da kafar dama, a kuma yi addu'ar da aka saba karantawa a lokacin shiga masallaci, shine bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. Sai mutum ya sa kafa sai ya wuce. Idan an shiga masallaci mai alfarma, yana daga cikin abin da yake sunna ko mustahabbi, idan ka hango Ka'aba ka yi addu'a, ka ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, Allahumma zid hadha al bait takrima wa mahabatan wa birra, wa zid man sharrafahu min man sharrafahu bi hajjin aw maratin takriman wa mahabatan wa birra, Allahumma ja'alni min ahlillah. Idan mutum ya karanta wannan addu'a yayi, in bai iya ba babu dole, mustahabbi ne. Amma dai shi na san Allahumma anta salam minka salam, wannan an iya shi. So idan mutum ya shiga masallaci mai alfarma, ba a nafila. Ita nafila a masallaci mai alfarma ga wanda ya shigo, ana bari ne sai an gama ɗawafi, domin Annabi ya ce falyakun awwala ahadikum bil baiti tawaf waliyakun. Abu na farko kenan. Sai fara ɗawafin. A lokacin fara ɗawafi, mu ɗauka nan ne kusurwa ta Hajarul Aswad. Hajarul Aswad sunan kenan, yanzu in ka fassara ya zama blackstone, baƙin dutse. Asalin dutsen, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam yake gina Ka'aba, ɗansa Ismail yana taimaka masa. Wannan kusurwar ita kaɗai ta rage yadda za a nemo abin da za a cika wajen, a sa block ɗin da zai daidai. Sai aka ce mala'ika Jibril ya ɗauko dutse daga cikin aljanna ya kawo masa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce nazala bihi Jibril, mala'ika Jibril ya sauko da wannan dutsen. Fa huwa afyadu min athalji, sadda aka saukar da shi yafi kankara fari. Innama sawwadahu dhunubun nas, abun da ya bayyana shi baki shine zunuban mutane, kamar ya zama mai kwashe zunuban mutane, yan sunansa ma bakin dutse, an gane? So ana kama Ibrahim yana ɗorawa ya zauna, sai ya fara ɗawafi, rabbana taqabbal minna innaka anta shi da ɗansa Isma'il, wa idh yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal, suratul Baqara ko. So yanzu in zaka fara ɗawafi a daidai Hajarul Aswad, kana da zaɓi guda uku. Zaɓi na farko shine ana son ka sa bakinka ka sumbanci wannan Hajarul Aswad wanda aka rufe shi, aka yi kesin nasa da wani silver cover. To ciki dutse yake, so ake inda hali sai ka sa bakinka ka sumbance shi, ka ce bismillahi Allahu akbar, wanda yanzu ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimta. In har kana so ka yi, to ka bari sai wani lokaci ka zo ka ɓata hours ɗinka ka zo ka yi. Amma dai ka zo ka ce kana son ka taɓa Hajarul Aswad, sai ka yawa ɗaya a wajen. So sai zaɓi na biyu shine ka samu dama sai ka sa hannunka ciki, sai ka taɓa Hajarul Aswad ɗin. In ka shafa shi, sai ka sumbanci hannunka. Kar ka yi sito, kawai sumbunta aka ce ka yi bana a'a. Shi Bahaushe yake ce wai shan nono, ba wanda ya ce shan nono a ciki. Abinda aka ce kawai in ka ɗora hannunka sai ka ɗora shi a baki, ka sumbance, ka ce bismillahi Allahu akbar. Shi ma watakila ba zai yiwu ba. Sai option na ƙarshe, watan zaɓi na ƙarshe wanda ya fi komai sauƙi, shine Annabi ya ce sai ka tsaya duk inda kake, sai ka nuna shi da hannunka. Annabin ne fa ya faɗa, saboda ya ga me? Ya ga wahalan da mutane suke sha a lokacin da yake wannan demonstration fa su 10,000 ne, yanzu ana maganan miliyan 2, 3, 4. Ina fata an fahimta.
Umar na wani abu haka. Tunda annabi ya baka zaɓi, ya ce ka tsaya duk inda kake, kawai sai ka ce bismillahi, ka nuna shaka bismillahi Allahu akbar. As simple as ABCD. Shikenan ka huta. Da kai fa da wanda ya summuta da wanda ya taba duk ɗaya, tunda umarni ne na annabi alaihi salatu wassalam. Ina fata an fahimta. So da wanda ya sumbance shi, da wanda ya nuna shi, da wanda ya taba, duka mun aje mai zunubin a wajen. Sai ka ce bismillahi Allahu akbar, yanzu za ka fara ɗawafi kenan. An gane? Ka'aba na gefen hagunka. Cikin sunna ta biyu da ake so maza su yi shine sassarfa, jogging. Amma shi ma saboda cinkoso jogging ɗin ma ba zai yi ba. Sai ka yi tafiyanka. Kar ka ce sai ka yi jogging ka cutar da wani. In ka samu chance babu laifi ka motsa, amma in baka samu ka yi ta tafiya a haka. In ka ce bismillah Allahu akbar, akwai addu'a ta fara ɗawafi, in ka iya ta sai ka, in baka iya ba ka yi haƙuri, babu laifi. Shine Allahumma imanan bik wa tasdiqan bi kitabik wa wafa'an bi ahadik wa ittiba'an li sunnati nabiyyik. Allah ya zai wannan ɗawafi ne saboda imanin da na yi da kai, an gane? Shine imanan bik, an gane? Wa wafa'an bi ahadik, da kuma cika alƙawarinka na bauta maka da na yi, an gane? Wattiba'an li sunnati nabi, da kuma bin sunnar annabi alaihi salatu wassalam. Wannan kuma bai zama dole ba. Allahumma imanan bik wa tasdiqan bi kitabi, da gaskata littafinka, wa wafa'an bi ahadik, da cika alƙawarinka, wattiba'an li sunnati nabi, da kuma bin sunnar annabinka. Ina fata an fahimta. A lokacin da mutum ya fara ɗawafi yana tafiya, idan ka wuce wannan kusurwa daidai inda police suke tsayo, akwai ƙofar Ka'aba. To tsakanin ƙofar Ka'aba zuwa ɗan distance akwai maƙamu Ibrahim, wannan dutsen da Annabi Ibrahim ya tsaya ya gini, da ɗan yake a jikin Ka'aba. Amma saboda an ce a yi sallah bayan maƙamu Ibrahim, sai aka ce to in an bar shi a wajen kowa yana son yawafi, sai aka ja shi baya. So kuskuren da mutane ke shi ne sai mutum ya ce wai dole sai ya bi tsakanin Ka'aba da maƙamu Ibrahim. Babu. Duk inda ka samu dama, bayansa ne, gabansa ne, kawai ka bi. In ka ganin ya cushe, sai ka dawo ka bi nan. Kar ka kuskura ka cutar da wani a lokacin ɗawafi. Yi ƙoƙari duk yadda za ka yi, ka yi maintaining, kar ka cutar da wani. So lokacin da kake tafiya, ko dai ka bi bayan maƙamu Ibrahim ko tsakaninsa da Ka'aba, duk ɗaya ne, ba wani ƙarin lada. A lokacin da kake tafiyan nan kana ɗawafi, ka sani cewar an baka dama ka yi zikiri, an baka dama ka yi karatun Ƙur'ani. Abun da dai ba a so ka shagaltu da abun da ba zai amfane ka ba. Ina fata an fahimta. An baka dama ka yi magana da abokinka. Domin annabi ce a tawafu kas salati, shi tawafi kamar sallah ne, illa annahu uhilla fihi kalam, sai dai an halatta yin magana lokacin tawafi. Sai ce fa idza takallama ahadukum, idan ɗayan ku zai yi magana, falyatakallam bil ma'ruf, yayi magana da abun da ya dace. Kar ka tsaya kana maganganu na hirar wani ko zagin wani ko abun da ya kama da shi, ko kuma ka ga mutum yana dawafi yana waya, wannan bai dace ba. In ma wayan nan ta zama dole, kila mama ce ko baba ne ya bugo, sai ka ce baba ina dawafi, sai ka kashe wayar. Amma ga wani yana ta alhaji ga hannun ina ma dawafi, wani ma yana dawafi yana salfi, ko shi dawa. So mu yi ƙoƙari, ibada Allah ake wa. A lokacin da kake dawafi, ko ka yi addu'a, ko ka karatun Ƙur'ani, ko salatin annabi, ko wani zikiri. Babu laifi ka haɗu da wani abokinka, ah, wane kai ma Allah ya kawo ka, Allah ya karɓi ibadar mu, Allah ya sa mu dace, shikenan a ci gaba. So lokacin da mutum ya zo wannan kusurwa, wannan kona ɗin, ita kuma akwai Hijiru Ismail, wani semicircle yadda ya mita haka, is part of Ka'aba, amma rashin kuɗi isasshe na halal ya sa mushrikan Maka suka kasa gina shi zuwa wannan wurin. So shi ma za a shigo da shi a cikin ɗawafi har ka zo wannan kusurwa, kana ta addu'a, kana zikiri, har ka kawo rukunul yamani. Rukunul yamani a nan inda hali ana so ka taɓa shi ka ce Allahu akbar. In ba babu hali ba a ce ma ka nuna shi ba, sai ka wucewarka. Tsakanin rukunin yamani zuwa inda ka fara ɗawafi Hajar al-Aswad Nan ake so ka ce rabbana atina fid dunya ta basmala din, don bismillah sau ɗaya ake faɗa, sai ka ce bismillah, sai ka ce Allahu akbar, shikenan. Wannan addu'ar ma ta dawafi ba a maimaita, kawai duk da ka zo Allahu akbar, ka ci gaba da ɗawafinka har ka je ka zagayo. In ka kawo daga nan, in akwai hali ka taɓa kai kabar, in babu ka wuce ka zo rabbana atina fid dunya hasana har zuwa nan kayi mai zagaye biyu, sai ka sake zagayowa zuwa nan uku, ka sake zagayowa huɗu, ka sake zagayowa biyar, ka sake zagayowa shida, ka sake zagayowa bakwai. In ka kammala bakwai, shikenan ka kammala ɗawafinka. Ina fata an fahimta. A lokacin da mutum ke ɗawafi, idan ya zagaye shi da alwala ta kare, to fa ɗawafi fa ya rushe. Haka ƙa'idan take. Sai dai wanda yake da lalura ta ciwo, akwai mai salsalatul bawl, akwai mai salsalatul rai, akwai wanda ke lalura ce gare shi. Amma duk wanda ya san cewa zai riƙe alwala, to ya riƙe ta fa da kyau. An gane? So yanzu ka kammala ɗawafi zagaye bakwai. An gane? So yanzu abun da ya rage shine Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Nafilan da baka yi ba shi ta shigowa masallaci tahiyatul masjid, aka ce tunda ka ƙara ɗawafi je ka yi ta. Ita ake bayan maqamu Ibrahim. Idan an ce bayan maqamu Ibrahim zai iya kasancewa kowane waje. Kar ka ce dole sai ka matse maqamu Ibrahim, ka ce a'a kai dole sai za ka yi, sai ka je ka takura masu ɗawafi. Sami wani waje can baya, in ma baka samu duk inda ka samu a cikin harami kana iya yi. Kai malamai suka ce in ma bai samu ka koma gida sai ka yi. Sunna ce yin wannan nafila, ba taɓa ɗawafinka ba. An gane? So in ka je nafila, raka'a ta farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, sannan raka'a ta biyu Fatiha da qul huwa. To sai aka sashi a cikin ibada ta aikin hajjin mu. Allah ce inna safa wal marwata min sha'air, lalle dutsen Safa da Marwa na cikin alama na addinin Allah. To yanzu idan zaka je Safa, da daga nan daidai wannan Hajarul Aswad kana duba straight za ga dutsen Safa, kuma haka ake tafiyar. To amma yanzu saboda cinkoso yayi yawa, in za ka je Safa sai ka bi bayan wani bango da aka yi, wani wall, sai ka biyo ta bayansa sai sadu da kai wajen, saboda kada a samu against traffic. Ina fata an fahimta. So idan mutum ya zagaya ya tafi dutsen Safa, a lokacin da yake hawan dutsen Safa sai ya karanta wannan aya ta 158, inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Kamar misali yanzu a ce okay, na zagayo haka, na biyo bayan bango, ina tafiya kamar ina ascending ne. To da na kusa sai in fara irin lahi faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Bayan ka hau dutsen Safa sai ka juya ka kalli Ka'aba, alƙibla. Da za a ba don gini da aka yi ba, da kana ganin su Hajarul Aswad. Kafin a yi wannan gine-ginen duk waɗannan kana ganin su. So amma yanzu in ka tsaya wani waje ba za ka ga ba saboda gini da ya shiga. Amma in dai ka tsaya a kan Safa sai ka kalli alƙibla, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Wannan ita ce addu'a da ake in an hau kan dutsen Safa. An gane? In baka iya ba, bai taɓa sa'ayinka ba. Kawai in ka hau sai ka kalla, sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a. In kuma ka iya wannan addu'a sai ka karanta, sannan sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Duk addu'a da ka yi a dutsen Safa karɓaɓɓiya ce. Ina fata an fahimta. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sai ka daga hannu kai addu'a. In ka gama addu'o'in da za ka yi, kila kuna cikin jama'a, kar ka ce sai ka ɓata lokaci tunda wuraren addu'an na da yawa, sai ka zazzagar da waɗansu a nan, ka je can ma ka ƙara sauke waɗansu. Amma in ka ce sai ka sauke duka, za a yi ta jiranka. So in ka yi addu'ar, Sannan sai ka gangara zuwa me? Zuwa Marwa. Safa zuwa Marwa. So daga inda ya fara zuwa inda ya kare, ana son maza su yi sassarfa, su wuce shi da sassarfa, amma mata sai su yi tafiya. So a lokacin da muke sassarfa, idan mun wuce mun zo daidai ƙarshen shi green light ɗin, sai mu jira su. In sun ƙara so sai mu ci gaba da tafiya. In mun zo mun hau Marwa, wannan inna safa sau ɗaya ake bar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahada. Babu laifi ka riƙa shi a pamphlet ka karanta. In ka gama sai ka ɗaga hannu sai ka yi addu'a. An gane? Sannan sai ka gangaro zuwa ina? Zuwa Safa again ko? So a lokacin da ka zo green light kuma ka sake yin sassarfa a matsayinka namiji, mata kuma su yi tafiya. In an wuce a je tare da su, a sake hawan dutsen Safa, sai a fuskance shi, a sake wannan kabbarorin da wannan addu'ar. An gane? To in an tashi daga Safa, in an je Marwa, ɗaya kenan. In mun dawo Safa, biyu kenan. In mun koma Marwa, uku kenan. In mun dawo Safa, huɗu. Mun koma Marwa, biyar. Mun dawo Safa, shida. Mun koma Marwa, ka sani ƙari ne ko rage ba. Ina fata an fahimta. Kuskure ne, ka san waɗansu sun ɗauka cewa kamar ɗawafi sai ka je ka dawo nan ya zama ɗaya. So wani sai ya je ya dawo sai ya ce ɗaya, ya je ya dawo har ya 14. Kaga wannan wahal da kai ne. So abin da ake so, in ka zo dutsen Safa ka fara, in ka je can ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, a ƙare a Marwa. Kana ƙarewa a Marwa shikenan, yanzu sa'ayi ya kammala. An gane? Yanzu abin da ya rage maka a matsayinka na namiji shine ka je ka yi aski, ko dai kwalkwabo ko saisaye. Idan gashin kana saurin fitowa kuma akwai sauran lokaci na aikin hajji, domin bayan aikin hajji sai ka sake wani askin kuma, aski biyu kenan ga mai tamattu'i. An gane? Mai ƙirani ne ke da aski ɗaya da shi da mai ifradi, amma mai tamattu'i aski biyu ne. Mata kuma za su rage gashinsu ɗan kaɗan, su tattara shi sai su yanke shi da scissors gwargwadon gaban nan ta ɗan yatsa, ɗan kaɗan ake so. An gane? In kuma tsoro ne, watan kitso ne, sai ta bi shi ɗaya ɗaya in tana so, in kuma zai tattaru waje ɗaya sai a yanke. Ina fata an fahimta. To kuma za a sake yi bayan aikin hajji. To idan an kammala wannan, yanzu an kammala aikin umara, yanzu sai mu koma gida hotel ɗinmu, mu je mu cire wannan ihramin. In ya yi datti a wanke shi, a ninke a ajiye. In ma bai yi datti ba, ka ninke abunka ka ajiye, sai ka sa kayanka na gida. Yanzu kuma sai zuwa harami wajen ibada, ka je khamsu salawat. Kamar yadda na ce, kar ka yadda ka ɓata lokacinka, ninkin ladan nan da ake samu kai ta kwanciya baka zuwa bai dace ba. So kullum in akwai hali, kar ka yarda a ce ka yi missing jam'i ko da guda ɗaya ne. Lalle ka yi sallan jam'i tare da harami kullum in dai da hali. An gane? In dai ba rashin lafiya ba ko wani uzuri. So yanzu aikin umara ya ƙare, mu masu tamattu'i yanzu hajji ne ya rage muna. Bari muna bayani, shi mai ƙirani, shi idan ya zo zai gabatar da irin umarar da muka gabatar, amma ba zai cire ihrami ba. An gane? Shi ne bambancinmu da shi. Mu tun da tamattu'i muke, za mu cire mu ajiye sai ranar 8 ga wata. Shi kuma ba zai cire ba, zai ta zama da wannan zanin da wannan mayafin har zuwa ranar 8 ga wata, ko da wata ɗaya ne ya rage kuwa. Yanzu kamar alhazanmu na Najeriya da suka tafi tun jiya, kaga alal aƙalla suna da kusan wata ɗaya. So duk wanda ya ce zai yi ƙirani, zai ta zama a cikin wannan ihramin, kuma duk abubuwan da aka haramta ɗin nan na rashin turare, rashin mai mai ƙanshi ko sabulu mai ƙanshi, rashin cire gashi, rashin aski, duk suna nan a kansa. To amma shi mai tamattu'i yanzu, tunda mun gama umara, sai mu cire mu ajiye, mu sa kayanmu na gida, mu ci gaba da zuwa sallah. Ba za mu sake mayar da ihram ba sai ranar 8 ga wata. A ranar kuma za mu sake ɗaukan niyan aikin hajjinmu.
Shi kuma mai ƙirani already ya haɗa niyyan guda biyu, da haka bai buƙata ya sake wata niyya. Mai ifradi dama shi hajjin ya ɗauko shi guda ɗaya, shi ma bai buƙatar maimaita niyya. Mu kaɗai ne za mu maimaita niyya ranar 8 ga wata. Mu sake yin wanka in muna so, mu sa ihramin mu, sannan mu sake niyya labbaik Allahumma hajjan. Wancan labbaik Allahumma umratan, tunda umra muka yi. Yanzu kuma labbaik Allahumma hajjan, ya Allah na ansa kiranka, zan yi aikin hajji. Ina fata an fahimta. So daga nan kuma sai a fara talbiya, labbaik Allahumma labbaik, yadda muka yi dai talbiya. Za a zo a ɗauke mu zuwa Muna. Muna distance ne da bai wuce kilomita 8 zuwa 10 ba daga masallaci mai alfarma. Tent ne aka yi. A Rasulu sallallahu alaihi wasallam a ranar 8 ga wata bayan sun ɗauki niyyar aikin hajji, sai suka tattaru suka je Mina. A can suka wuni, aka yi sallah azhar lokacin azhar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu lokacinta, magariba aka yi raka'a uku, isha aka yi ta a lokacinta raka'a biyu, aka yi asuba, sannan ranar 9 ga wata aka wuce Arafa. Ina ba ta an fahimta. So ranar 8 ga wata shi ake kira yawmu tarwiya, ma'ana ranar tattara ruwa. Saboda a wancan lokaci ba abun da yake babban matsala irin ruwa. Mu kuma yanzu kaga ruwa ai ta zubar da su, wani ma da ya ɗaga ya sha ƴar roba sai ya jefar da sauran. Su a wancan lokacin kila roban da kake zubar wannan ita mutum zai wani da ita yana ɗan taɓawa, saboda ba ruwan. So sukan bar Makka su isa Muna don su tattara ruwan da za a yi tsayuwan Arafa da shi. Ina fata an fahimta. Su shi ake kira yawmu tarwiya, yawmu thamin, ranar 8 ga wata. Za a kawo buses su ɗauke mu zuwa tent namu. Tent ɗinmu yanzu tent ne na shagwaba da jin daɗi. So a zamanin Annabi alaihi salatu wasallam sai dai kowa ya yi nashi, kuma babu wani, kawai daji ne. Sai ka sassare itacen, ka kawar da abin da ke ciki, ka kafa abin da kake iya kafawa, ka yi tsauni a wajen. To mu kuma yanzu an maka tent da AC da carpet, bai isa ba har da mattress, bai isa ba har da pillow, bai isa ba har da su fanka. Kai, jin daɗi ya muku yawa. Wallahi ya muku yawa. Yanzu luxurious hajj ake yi. So a wannan tent ɗin, amma duk da kaji mutum na wallahi zahi, da ka taho zahi, da ka san zahi wallahi. Wallah da ka san zahi wallahi. Yanzu idan aka ɗauke mu aka kai mu Muna, za mu wuni a wajen. Wanda suka je da wuri, azhar za ta kama su a wajen da la'asar da magariba da isha. Akwai wanda kila saboda cinkoso na motoci ta yi ya kasance motan ba za su samu kai shi ba sai magariba ko kuma la'asar. Wannan duk ba damuwa. Abin da dai ake so ka kwana a wajen. In ma kwanan bai samu ba, baka je Muna ba, ranan Arafat ka wuce direct zuwa Arafat bai shafi aikin hajji ka ba. Kwana Muna sunna ne, ba wajibi ba ne. Ina fata an fahimta. Sai na ranar 11, 12, 13 na ƙarshe su ne suka zama abin nan wajiban aikin hajji. Ina fata an fahimta. So yanzu in an kai mu Muna cikin ihramin mu, za mu je mu zauna mai ta ambaton Allah. Wuri ne na meditation. Kamata ya ka zauna ka yi tunani. Wurin nan fa Annabi da sahabbansa suka zauna. Kuma ni ma Allah ne fa ya gayyato ni. Musulmin duniya biliyan suna son su zo wajen nan, Allah bai zaɓe su ba. Sai kai ta godiya ga Allah, ka gode masa, kai ta askar, kana istighfari, kana neman Allah ya sa hajjin kai ya zama karɓaɓɓe. Idan azhar ta yi, a tashi a kira sallah, sai a yi azhar. Kowa za su yi azhar a tent nasu, raka'a biyu. In aka sallame a ci gaba da zikiri, a ci abinci. La'asar ta yi, a kira sallah, a yi la'asar raka'a biyu. Magariba ta yi, a kira sallah, a yi magariba raka'a uku. Isha'i ta yi, a kira sallah, a yi isha'i raka'a biyu. Sannan a kwanta a yi bacci. Sai kuma wan shekare ranan 9 ga wata, shine yawmu Arafat, yawmul hajjil akbar. Ina fata an fahimta. Ina so in ƙara tunatar da mu cewa watakila saboda yawan jama'a, hukumar Saudiya na iya ba da dama ce a fara kai alhazai tun ranar 7 ga wata. Amin. Ka waye gari a Muna.
Kenan ba 8 ɗin ba, daddare a waye gari sai a ce a fara transporting alhazai. Wannan duk ba laifi ba ne. Abun da dai ake so specifically shine ka yi niyya ranar 8 ga wata, ko kana Mina ko kana Makka. Ba dole ba ne sai a Makka. Ya kai shekara 4 ko 5 nakan yi niyya ne musamman a FCT, nakan yi niyya ne a Mina, kuma nakan yi wanka a wajen kuma in canza a wajen, tunda lalura ce. In aka ce saboda yawan alhazan, in aka ce za a jira sai ran 8 ga wata, waɗansu za su kai dare ma fiye da haka ba a kai ba. Shi yasa ake ba da wannan shawara. So in har ta kama ku a haka, ana ku ɓangaren da Allah kar ka samu damuwa. Wani zai ce, a mu an ci malam ya ce fa sai 8 ga, ni ba zan je ba. To in baka je ba aka barka kuma zai kai ka? So yana da kyau mu zama law abiding. Sun ce a tafi, a tafi. Hukumar Saudiya ba za ta ce a yi abun da ya saba wa addini. Suna da malamai da suka tsaya su tabbatar ce. So idan an ɗauke mu an kama filin Arafat, fili ne babba wanda yake an sa wani yellow arrow domin ya nuna maka boundary. Sai a ce ma, okay, Arafat ends here, to kar kai crossing. Arafat starts here, to wacce sai ka shiga ciki. Amma duk inda tent na alhazai suke cikin Arafat ne. So in an kai ka cikin tent naka, sai ka zauna ka ci gaba da ambaton Allah. Da dare aka yi ka ko da safe ko da rana, ka ci gaba da ambaton Allah. Haka ake so. Ranan Arafa rana ce ta addu'a da ibada da yawan ambaton Allah. Ar-Rasul alaihi salatu wassalam ya ce khairu yawmin tala'at fihi shamsu yawmul juma'a. Sai ce khairu du'a du'a yawm Arafa. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Sai ce wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi alkhairin abun da ni na faɗa ni da annabawan da suka zo kafin ni, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Ina fata an fahimta. An fi son ka maimaita wannan addu'a fiye da komai. Kai in millions, in billions ma in za ka iya, kai ta maimaitawa a ranar Arafa. So a wannan rana an yadda idan azhar ta yi sunna ne a haɗa azhar da la'asar jam'an wa qasran. A kira sallah sai a yi ƙama a yi raka'a biyu sallan azhar, sannan a sake iƙama yan sallame a yi raka'a biyu sallan la'asar. Ina fata an fahimta. A lokacin azhar kenan, kila ƙarfe 1 ko ƙarfe 1:30. Dalili shine ana son a haɗa ma sallah ne don a baka enough lokaci da za ka yi addu'a. Tun daga ƙarfe 1 da aka yi azhar kana da 2, 3, 4, 5, 6, kila har 7, awa 6. Allah ya ce kawo duk abin da kake da buƙata in biya maka cikin awa 6. Ina fata an fahimta. Don haka a ranar Arafa sai ka ma rasa me za ka gaya wa Allah. Ka faɗi bukatan, ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita, ce to Ubangiji na bar maka sauran. Saboda haka fili ne da aka baka dama ka yi addu'a. Ina fata an fahimta. Sannan akwai Masjidin Namira. Akwai two key points da nake so yi magana a kansu. Na farko shine dutse. Dutsen Arafat baya cikin wajibinka ko ibada ce sai ka je dutse. Duk inda tent naku yake, in ka tsaya a wajen kayi tsayuwan Arafa. Annabi da kansa da ya je dutsen ba hawa yayi ba, ya tsaya ne at the bottom of the mountain, sai ce waqaftu ha huna wa Arafat kulluha mawqifun. Ni na tsaya a nan filin Arafa gaba ɗaya wurin tsayuwa ne. So duk inda kake a filin Arafa, addu'a ka karɓaɓɓiya ce, hajjin ka karɓaɓɓe ne, baka da matsala. Cewa dole sai ka je ka hau dutse, wannan ganin damanka ne, baya cikin abin da Allah ya ce dole sai ka yi, baya cikin abin da Annabi ya ce sai ka yi. Wani yana ganin in bai je dutsen ba kamar hajjinsa bai yi ba. Sai ka ji ana dawo, a baka je dutse ba, a shi an baka baya, a'a wallahi ba baka baya, kana gaba. Kada wanda ya ruɗa kai ce baka je dutse ba. In ka je kawai ka je ne ka gano yadda mutane ke hawan dutse, amma bai da wani specific lada da aka ce in ka je wajen za a baka. Ina fata an fahimta. Sai Masjidin Namira, shi kuma masallaci da ke filin Arafa, shi kuma masallaci ne inda Annabi ya sallan azhar da la'asar. Shi kuma dalilin da yasa ake ce masa Masjidin Namira, lokacin da Ar-Rasul alaihi salatu wassalam ya zo, Ya yi camping ne outside Arafa. To sai sahabbai suna neman ina za su kafa tent na Annabi alaihi salatu mai ɗan inuwa inuwa. Sai suka hangi wani itace, tunda fili ne wanda ba itace, sai suka ga wani itace, sai suka ce bari su je can su kafa masa tent. Suna zuwa sai suka tarar da damisa da 'ya'yanta. Tana ganin sai ta tashi ta tafiyarta, sai suka kafa mai tent a wajen. To kasancewa a nan ya wuni, a nan ya sallan azhar da sai ake cewa Masjidan Namira, masallacin damisa. Ina fata an fahimta. So Masjidin Namira yanzu da expansion ya zo nasa, rabinsa a wajen Arafa, rabinsa a cikin Arafa. Can inda Annabi ya yi sallah, inda liman yake, dama wajen Arafa ne. To kuma tunda ana son a expansion, ba zai a expansion gaban inda Annabi ya yi ba, to zai aka yi ta baya ta baya har ya shigo filin Arafat. Don haka wanda ya sallah a ciki, half of it yana cikin Arafat, half kuma yana wajen Arafat. To ka tabbatar in an ma ka je wajen aga masalla, ka dawo inda Arafat take, kar ka zauna outside Arafat. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu. Akwai wanda zai ce dole sai ya je masallaci. In ka je, kai ka je ne ka yi sallah tare da liman, amma ba inda aka wajabta ma zuwa wajen. In ka je kuka yi jam'i da liman, babu laifi, amma ka tabbata za ka iya dawowa, don alal aƙalla ya kai 5 km a tsawaye daga inda tent namu yake. So kaga tafiya ce ba ƙarama ba. So amma dai na kawo ne don saboda ya zama kana da masaniya na me yasa mutane waɗansu ke zuwa a wajen. So idan za mu ci gaba da ambaton Allah a ranar 9 ga wata tun safe har zuwa rana ta faɗi, har zuwa rana ta faɗi. Idan magariba ta yi, kaga an haɗa azhar da la'asar, mun ci gaba da ambaton Allah da addu'a, musamman da yamma, irin wajajen ƙarfe 5 zuwa 6 kafin rana ta faɗi, ana son ka yi intensifying addu'arka, ka tashi, ka tsayu, ka fuskanci alƙibla. Ina fata an fahimta. Ka fuskanci alƙibla ka yi addu'a. Annabi alaihi salatu wasallam haka ya dinga addu'a har rana ta faɗi. Yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana nema wannan al'umma alkhairin da ke cikinsa. So idan rana ta faɗi, yanzu tsayuwan Arafat ya ƙare. Amma duk da magariba ta yi, ba a yadda ka yi sallan magariba a wajen ba sai ka je Muzdalifa. Ina fata an fahimta. To kuma tunda akwai buses da suke zuwa su ɗauki mutane, ka yi haƙuri. Kar ka ce mu ba mu yi magariba ba. Ko ƙarfe nawa aka kai, in aka ɗauke ka aka kai ka Muzdalifa, sai ka yi sallan magariba da isha'i a wajen. Muzdalifa fili ne, shi kan babu tent. Muna akwai tent, Arafat akwai tent, air condition tent, amma Muzdalifa babu, fili ne kawai. Yanzu ne ma na ga ana ɗan sa carpet waɗansu wurare. In baka da shi sai ka sai ko tabarma ko kuma kata abin nan kwali, ka ɗan shimfiɗa ka kwanta har zuwa lokacin da safiya ta ka wuce. So shi Muzdalifa, kamar yadda na ambata, kamar wuri ne wanda ake zuwa domin a tattaru, kamar mahashar kenan, wurin taruwa, kamar alama ce na ƙiyama. Yanzu kowa ya zo wajen, kuma wajibi ne kowa ya kwana a wajen. Idan baka kwana a wajen ba da gangan, sai ka yanka rago saboda ka yi laifi. Sai dai waɗanda suke da lalura, aka ce kamar mata da tsofaffi da marasa lafiya da masu aikin alhazai kamar likitoci da sauransu, su an yadda idan dare ya raba 12 ta wuce, sai su tafi su je su yi jifa, su wuce su yi ɗawafi da sa'ayi. Amma kai ana so ka tsaya ka yi bayan ka yi azahar, magariba da isha'in ka a combine, magariba raka uku, isha'i raka biyu, sai ka kwanta kai ta bacci, ko ƙiyamun laili ba a so ka yi. So aka yi kawai ka huta don ayyukan gobe. So idan safiya ta yi aka yi sallar asuba, haske ya bayyana, sai mu gangara zuwa inda ake jifa shaiɗan. Shine fa'iza afattum min Arafatin fadhkurullaha indal mash'aril haram. Idan kuka gangaro da Arafat, ku ambaci Allah a mash'aril haram. Mash'aril haram ita ce Muzdalifa. So ana son a yau bai ta ambaton Allah. A ranar 10 ga wata kenan. Yanzu tun da jiya 9 ga wata yawmu Arafat ko? Yau kuma 10 ga wata yawmun nahar, ranar layya kenan. To sai mutum ya tsinci duwatsu guda bakwai don jifa shaiɗan da za a yi a wannan rana.
Ta 10 ga wata, ranar sallah kenan. So idan aka tsinci duwatsu guda uku na guda bakwai kai, ko a Muzdalifan in ka manta ko baka ɗauka a Muzdalifa ba, ko a kan titi kana iya ɗauka, kana iya tsinta su ma a Minan, sai ka tafi da su zuwa Mina domin jifa shaiɗan. Shaiɗan guda uku ne, kuma tarihin su mun samo daga Ibrahim alayhi salatu wassalam, lokacin da yake ƙoƙarin yanka ɗansa Ismail, dole sai ya bar harami saboda mutane za su kalli abun kaman bambara kwai, ya za a yi mutum kawai yanka ɗansa don ya yi mafarki? Shi yasa sai ya tafi da shi wannan kilometers ɗin, kusan 7 to 8 kilometers away from haram, don kada mutane su zarge shi. Sai ya je can don ya yanka shi. Da ya je wajen ya zaunar da shi zai yanka shi, sai Ismail ya ce masa da Allah yana neman alfarma guda biyu. Ya ce menene? Ismail ce alfarma ta farko, ina son in za ka yanka ni ka sa kyalle ka rufe idona, kada ka je yanka ni mu yi ido biyu ka tausaya man. Na biyu, ina son wukar da za ka yanka ni ka wasa ta yi kaifi yadda in ka tashi ka yanka ni gaba ɗaya kada tausayi na ya kama ka. To shi yasa da ya aje Ismail inda Jamratul Aqaba, shaidan babba kenan, sai ya zo domin ya zo ya wasa wukarsa. Bayan ya gama wasa wukar, sai ga wani dattijo tsoho ya bayyana gare shi, ashe shaidan ne. Sai yake ce masa, haba Ibrahim, yan saboda mafarki kadai za ka je ka yanka ɗanka, wani irin abu ne? Sai ga Jibril alaihi salatu wasalam, mala'ika, sai ce wannan tsohon da gani tsohon najadu ne, shaidan ne, ka jefe shi in ji Allah. Sai ya ɗauki duwatsu sai ya masa jifa, yana kabara Allahu akbar, Allahu akbar sau bakwai, sai ya ɓata. Shikenan sai ya kamo tafiya. Ba an yi ta farko ba, yana zuwa tsakiya sai ya sake bayyana. Ya ce Ibrahim, ina magana da kai. Sai ya sake jefa sau bakwai yana kabbara, sai ya sake tafiya. Ya kai inda Ismail ke zaune, Jamratul Aqaba, sai kuma ya sake bayyana, sai ya sake jefa sau bakwai. Wannan shine asalin jifar shedan. So yanzu a ranar 10 ga wata, idan mutum ya tsinto duwatsu guda bakwai daga Muzdalifa ko akan hanya, in ya zo a ranar sallah ba zai jefi wannan jamra ba, ita ce jamratul sugura, shaidan ƙarami. Ba zai jefi ta tsakiya ba, jamratul wusta, shaidan na tsakiya. Sai dai ya je ya jefi Jamratul Aqaba, shaidan babba, inda Ismaili yake zaune a lokacin da Ibrahim zai yanka shi. Ina fata an fahimta. Wannan shine asalin jifar shedan. So lokacin da ya zo zai yanka shi, Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim. Sai aka kawo rago daga aljanna aka ce yanka a madadin Ismail. In ba don haka ba da mutane za a dinga yankawa kowane shekara, sai a duba wa ya fi ɗan maimai mu yanka shi. So yanzu a ranar sallah ba za a jefe wannan ba, ba za a cifi na tsakiya ba, sai wanne na ƙarshe. Wannan jamratul sughra ƙarama, jamratul wusta ta tsakiya, jamratul Aqaba babba. To ranar sallah ita za a jefa. So za ka tsallake wannan, ka tsallake wannan. In fa akwai askara ba sa ma bari ka je kusa da wajen. So za ka je can inda jamratul Aqaba sai ka jefe ta. Wajen jifa shedan, sunnatically an fi son ka sa Mina inda ka baro tent naku gefen dama, Makka na gefen hagunka, kenan ka fuskance ta haka. Amma ta duk inda ka jefe ta yayi, amma muna magana akan yadda annabi ya jefa ɗin. Ina fata an fahimta. To yanzu da yake an ƙara mata girma saboda yadda mutane ke yawan mutuwa lokacin jefar shedan, a ce kowa sai ya jefi yar fila ƙarama, sai aka zauna da malamai aka ba da fatawa cewa to ai wannan ibada ce kawai, ba wai shedan ɗin ba ne, kuma manufan shine a jefa dutsen. Na haka sai aka ce a ƙara expanding nata don a sauƙaƙa wa mutane aikin jefa shedan. Shi yasa aka expanding nata, ina ganin yanzu ta yi faɗin daga nan zuwa nan. So idan ka zo ka tarar da in ka baro Mina kana zuwa, bayan ka baro Muzdalifa ka wuce kitans na Mina kana zuwa wajen jifar shedan, sai ka zo kila ka tarar da cinkoso, ka wuce wannan, ka wuce wannan, ka je ta ƙarshe. In akwai cinkoso sai ka zagaya ka je kusa da ƙarshenta.
Sai ka isko wurin is free, sai ka matsa ka jefe ta cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wajen jifan ka ƙudurta ibada kake yi, sai ka ce bismillahi sau ɗaya. Kowane dutse ɗaya ka jefa ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar har sau bakwai. Shikenan ka gama jifa. Kuma kar ka ɗauka shaiɗan ne a wajen, wannan ibada ce kawai. Wani ɗauka yake shaiɗan ɗin ne, na sai ga saboda jahilci waɗansu suna haɗa hadda ashar, ɗan banza, ɗan iska, Allah ya tsine ma albarka, wane ne wane ne. Wannan duka yana da cikin jahiliya. So abin da ake so kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. An gama jifa shaiɗan ko? To sai ka je kuma ka yi aski. Dama abubuwa guda biyar ne a ranar sallah. Akwai jifa, akwai aski ko rage gashi ga mata, akwai yanka dabba na hadiya ga mai tamattu da mai ƙirani, sannan akwai ɗawafi da sa'ayi. Abubuwa guda biyar: Jifa, aski, sai me? Yanka ko sai ɗawafi da sa'ayi. Su ne activities na ranar sallah. So waɗannan activities guda biyar, duk sanda ka samu ka yi guda biyu kacal a ciki, to yanzu abubuwan da aka haramta ma an ɗauke maka su. Saboda kana iya cire wannan rigar, wannan farin abun haramin kana iya cire shi in dai ka samu kayi biyu. Kila kayi jifa sai ka yi aski, kawai sai ka cire. Yanzu ya halatta ka sa turare, ya halatta ka yi kaza. Abinda kawai bai halatta ba shine mu'amala da iyalanka har sai ka yi ɗawafi da sa'ayi. Shi kaɗai ne, amma duk sauran abubuwa da aka haramta maka yanzu ya halatta idan ka samu guda biyu. Shi ake kira tahallulu sughra, watan tahalluli ƙarami kenan. Yanzu an halatta maka sa turare, ka yi wane, ka sa kaya ɗin kake, ka yi waye. Shi yasa yana ga cikin al'adata nakan je da kayana na gida a cikin jaka, a cikin yar jakata. Sai idan na gama jifa ina da kilifa, sai in aski, sai in mayar da kayana na gida, sai in mayar da wannan ihrami a jaka, sai in kama hanya zuwa harami a cikin kayana na gida. Ina fata an fahimta. Amma ba wai na ce abun da ya zama dole ba ne, amma ina son in nuna yadda halaccin yake kenan. Matukar ka samu activities guda biyu, kuma duk wanda ka samu a ciki, ko da jifan ka fara, ko da askin ka fara, ko da yankan ka fara, duk ɗaya. Shi dai yanka dama ce aka kaje ka biya a banki, waɗansu na biya a Jaiz Bank tun anan, waɗansu kuma su je su saya a can. So in ka riga ka biya, yanzu ba ruwanka, za a je a yanka on your behalf. Yanzu kawai abin da ke kanka jifa da aski da ɗawafi da sa'ayi. So idan ka samu ka yi jifa, ka yi yankai, aski, shikenan sai ka gangara zuwa Makka, ka je ka yi ɗawafi. Yanzu ɗawafinka na aikin hajji, kuma yadda ka yi ɗawafin umara haka za ka yi wannan. Abin da ya bambanta su kawai shine niyya. Wancan na umara, wannan na aikin hajji. Bambanci na biyu shine kuma ba a fitar da kafaɗa. Bambanci na uku shine ba a sassarfa. Ina fata an fahimta. Amma duk yadda muka yi ɗawafin umara haka ake so ka maimaita shi a lokacin aikin hajji. An gane? Sai ka ce bismillahi Allahu akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabik wa wafa'an bi ahadik wa ittiba'an li sunnati nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Sai ka je ka zagaya. In ka kawo rukunul yamani akwai dama ka taba ka yi kabara, in babu kawai ka wuce, ko nuna ba za ka yi ba. Sai ka yi rabbana atina fid dunya zuwa nan. In ka gama ka zo nan ka yi ɗaya kenan, ka sake Allahu akbar, ka sake zagaya har ka yi guda bakwai. In ka gama ka je ka yi raka'a biyu bayan maqama Ibrahim. Sannan in ka gama sai ka je ka sha ruwan Zamzam, sai kuma ka sake zuwa ka yi sa'ayi Safa da Marwa irin yadda ka yi na umara. An gane? Mai tamattu'i shi disadvantage nasa kenan. Mai tamattu'i ɗawafi biyu yake da kuma sa'ayi biyu. Amma mai ƙirani shi idan ya zo ya ɗawafin umara ya yi sa'ayi, ranar sallah ɗawafi kawai zai, ba zai sake sa'ayi ba. Ina fata an fahimta. So shine bambancin mu. Mun more masa anan, shi ma ya more mana a can. Ina fata an fahimta. So idan mutum ya Safa da Marwa ya gama, ya ranar sallah ya gama duk waɗannan ayyuka na ranar sallah, ya yi jifa, ya yi aski, ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, ko ba haka ba? To abin da ake so gare shi, ya koma hotel ya je ya huta, ya yi wanka, ya canza kaya, to in yamma ta sai kuma ya koma Mina.
Can inda muke tent ɗinmu na ranar 8 ɗin nan, can za mu koma mu ci gaba da ambaton Allah na ranar 11, 12 da 13. Ina fata an fahimta. Kar ka yadda rana ta faɗi baka koma Mina ba. Ka kwanta intentionally, kana da halin ka koma, ba wani lalura, kai kwanta har rana ta faɗi kana Makka, sai ka yanka rago saboda me? Kayi laifi. Amma idan ka fito daga ɗakinka ko hotel naka, ko da bakin ƙofar hotel kana da niyan komawa rana ta faɗi, baka da laifi. Ina fata an fahimta. Amma make sure ka koma kafin rana ta faɗi inda hali. So in ka koma za mu sake kwana a Mina, mai ta salloli. Kowace sallah za a yi ta a matsayin ƙasaro mai raka'a huɗu, azahar, la'asar da isha'i. An gane? Kowace kuma za a yi ta a lokacinta, ba haɗa ake ba. So ranar 11 ga wata, wan shekarar sallah kenan. An gane? In son samu ne, an fi son a bari sai bayan zawali, in rana ta karkata an yi azahar. Amma saboda cinkoson jama'a, malamai sun ba da fatawa a fara tafiya da wuri domin a je a yi jifa. Kuma wannan fatawan ta dace, don in an ce a jira mutum miliyan 2, 3, 4 su yi a lokaci ɗaya, ba ƙaramin al'amari ba ne. So babu laifi, kar ga mutum zai ji ka ce a yayi kuskure, a'a. Annabi ya ba da dama waɗansu su yi saboda cinkoso na 10,000 mutane, ballantana 2, 3 million naira. Ya, bin nan, ana ce naira, 3 million pilgrims. Ina fata an fahimta. So yana da kyau idan za safin za ka je fa ni'ima, in kana so ka jira sai bayan zawali kuma fa ni'ima. Amma dai ka tabbatar a wannan rana akwai jifa a kanka. Jifar da za ka yi kuma ta shaiɗan guda uku. Sai ka matsa, sai ka fuskanci alƙibla, ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Haka annabi ya yi. Sannan sai ka je ga ta tsakiya, ita ma ka jefe ta da tsakon kwani guda bakwai, duwatsu bakwai. Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau bakwai. In ka gama sai ka matsa ka yi addu'a. Sannan sai ka je ga ta ƙarshe, sai ka jefe ta ita ma sau bakwai kana kabbara, amma ita babu addu'a bayanta. Ita ko ranar sallah ba addu'a, kuma babu wata rana da ake addu'a bayan jifa ta ƙarshe. Daga nan sai ka sake komawa Mina a ci gaba da ambaton Allah da salloli da sauransu. Ranar 12 ga wata sai ka sake tsinto duwatsu 21 don jifan shaiɗan guda uku da duwatsu bakwai bakwai. Ka zo ka jefi wannan yadda ka yi ta jiya, kana kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, ka gama sai ka fuskanci alƙibla ka yi addu'a. Ka je ga ta biyu ta tsakiya ka jefe ta Allahu akbar, Allahu akbar, in ka gama ita ma ka yi addu'a. Sai ka je ta ƙarshe ka jefe ta, in ka gama babu addu'a. To a ranar 12 in ka gama wannan jifa kana da zaɓi. Allah ya ce, "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat." Ku ambaci Allah a cikin kwanuka ƙirgaggu. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alai. Wanda ya gaggawa ya koma Makka a rana ta biyu babu laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara fala ithma, wanda yake so ya jinkiri sai ya sake kwana na 13, shi ma babu laifi. So a ranar 12 in ka gama jifa, yanzu kana da zaɓi. Ko dai ka wuce Makka ka kammala aikin hajjinka kenan, saura ɗawafin bankwana, ko kuma in kana son ka cika rana ta 13 sai ka sake koma Mina, ka sake kwana a wajen, gobe ka sake tsinto duwatsu guda 21, ka jefi wannan bakwai, wannan bakwai, waccan bakwai.